Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci daga nan gidan talabijin na Tauraruwa TV Shakallo, tare da ni mai gabatarwa Abdulrahman Abdullahi Fage. Kamar kowane mako, a wannan mako ma muna tare da Honorable Labbasi Abdullahi Ja'oji, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Kumbotso a Kanon Dabo, Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Labbasi Abdullahi Ja'oji, wanda yake zaune a nan unguwa ta Ja'oji kusa da kasuwan Sheka da ke Kumbotso Local Government. Assalamu alaikum.
Masha Allah, Honorable, yaya aka yi aka tsinci kai a matsayin ɗan siyasa ko kuma ɗan takara bayan an san ka a matsayinka na ɗan kasuwa?
So gaskiya ni siyasa ba sha'awa take bani ba. Amma duba da in gada na ma na gada, saboda mahaifina ɗan gwagwarmaya ne na siyasa, wanda duk wanda yake Kumbotso Local Government, in dai ɗan siyasa ne daga shekara 40 zuwa yanzu, dole in kai masa magana marigayi Alhaji Abdullahi Sara ya san shi. So ni gaskiya na taso, tunda na taso, idan Allah ya ɗan hore min wani abu da na ji ina da shi a cikin rayuwata, nakan ɗan je na nemi almajirai ko marayu in taimake su. You understand? To da kuma ana ta tafiya, ana ta tafiya, abubuwa suna ƙara bunƙasa, sai na ga ya kamata in ɗan creating wani foundation wanda zai dinga taimakawa marayu, ana ba su sana'a. In aka ba su sana'a, sai a ba su jari don su je su riƙe kansu. Don ba na mantawa, wannan abubuwan da kaga ina yi ba dan sana'a nake yin sa ba. Ina yin sa ne saboda Allah ya taimake ni a cikin rayuwata, ko bayan ba raina a ce yau ni ma ‘'ya'yana wani Allah ya kawo shi ya taimake su da sauransu a cikin rayuwa. Don ba na mantawa, akwai mata da muka ebo sama da guda 250 muka ba su jari don su je su ci gaba da harkokin sana'ar awara ne, ƙosai ne, waina ne, haka muka zo muka tara su. Muka je, mukan je islamiyoyi mu taimake su da ɗan abubuwa da ba a rasa ba, irin tabarmi ne, butoci ne, da ɗan gyare-gyare na makaranta da sauransu. So wannan abun ya ga mutane suka ga ya kamata cewa a zo a yi expanding ɗin wannan abun, because in baka shiga siyasa ba, ta yaya za ka iya taimaka mutane har yadda kake so? Saboda irin wannan lokaci abu ne da mutane suke da buƙatar taimako, ba gida ba daji, duk inda ka je neman taimako ake. Yanzu alal misali, in ka duba unguwata, akwai kemis da nake zuwa in aje kuɗi, sai in aje 500,000, in aje miliyan 1, saboda kawai aje a dinga karɓar magani da bai wuce 10,000 ba, 15,000, masu ɗan malaria ne, ɗan ciwon kai ne, ɗan wani minor typhoid haka da sauransu. Amma Allah ya sani wannan abun muna yi in dan siyasa muke yi, Allah ya sani, in ba dan siyasa ba, Allah ya sani. So shi wannan abun shi ya jawo mutane suka ga cewa lalle lalle mu zo mu tsaya takara. Na ce musu to, don mun yi magana da mun zauna da community almost five times kan cewa in fito, in fito. Na ce ni ba siyasa nake ba, zan fito, because harkar da nake yi ba ta buƙatar siyasa, ko ba ka ba? Na ce to su bani shawara, zan je in zauna da mahaifiyata, idan ta yarda ne siyasa na, in ba ta yarda ba kuma na aje. Na zo na zauna da mahaifiyata, na gaya mata ga abubuwan da suke faruwa a gari. Ta ce in je, in dai da alkhairi Allah ya bani sa'a. To shine sa ka ga mun fito wannan abun gadan gadan muna yin ta. Muka ga cewa ya kamata mu shigo, because in ba ma irin mu ba ma shigowa, ta yaya za mu zo a samu ci gaba a cikin tsarin nan? Wannan shi yasa kaga na shigo siyasa, ba wai don wani abu ba.
Masu kallon mu, kun ji Honorable, in ana gado a siyasa ma shi ga datti, kuma kyawawan ɗabi'u da halayyarsa ya sa jama'a suka janyo shi suka sa shi a sahun gaba. To Honorable, me ya ja hankalinka ka zaɓi shiga jam'iyyar APC, ga kuma jam'iyyu da dama a Najeriya?
Eh, abin da ya sa gaskiya na shigo jam'iyyar APC, mahaifina tun da ya taso bai taɓa yin wata jam'iyya ba in ba ta Shekarau ba. So Shekarau ana tare da shi, Shekarau ya zo ya tafi PDP a wannan lokacin, mu kuma muka ga ba za mu iya bin PDP ba, shine muka biyo Buhari.
Because muna tunanin Buhari mutum ne wanda yake da dattako da mutunci, ana kyauta masa zato a wannan lokacin. Muka cewa ya kamata mu biyo shi. Tun daga lokacin kuma yawancin abokanan iyayenmu wanda suka yi siyasa da iyayenmu da abokananmu, muka cewa suna cikin wannan APC din, kuma suna da nagarta da kuma wasu mukamai wanda muke tunanin cewa in mun zo za mu yi siyasa ba za mu sha wahala ba. Duba da yanayin siyasa yanzu ta koma tsari na gida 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 da sauransu, wanda wannan tsarin gida gidan yana ɗaya daga cikin wanda yake kawo mana matsaloli a cikin APC. Ya kamata a ce in kai ɗan APC ne, ya kamata a ce duk wani wanda yake ɗan APC a ce kana yi da shi, ko ba haka ba? In kai ba ɗan APC ba ne, ya kamata a ce kai ma ka ji tsarinka. Amma mu a tsarin mu, idan Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya taimake mu a wannan tsarin da muke na APC, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai mutum ya cancanci a taimake shi, ko ɗan APC ne ko ɗan APGA ne ko waye, za mu taimake shi. Because mu ba mun zo ba ne don mu samu mulki mu selecting wasu 'yan tsirare a ce su za mu taimaka, wanda kuɗin nan an same shi nan Kumbotso ne gabaki ɗaya. To don me yasa zaka ware wasu 'yan tsirare a ce wasu ne naka? To mu ba shine a cikin zukatanmu ba. Wannan shine yasa kaga cewa na shigo wannan jam'iyya ta APC, duba da irin abubuwa da APC suke aiwatarwa. You understand?
Honorable, a matsayinka na ɗan kasuwa, sai ka shigo sabgar siyasa, sai kuma Allah ya sa jama'a suka sa ka a gaba, suka ce kana so ka zama jagora.
Ni ba ni da kuɗi, ni ba attajiri ba ne da zan ce zan shigo takara. Takara ita masu kuɗi ce, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
So amma mutane suka yi insisting kan cewa in fito takara. Dan yanzu duk abin da kaga ina yi a takarar nan, akwai wanda suke sponsoring ɗinta. Ba wani nake sponsoring ɗinta ba.
Daga lokacin da aka fito wannan takara, an san za a gamu da sababbin fuskoki da ƙalubale iri-iri da kuma nasarori iri-iri. Wane irin ƙalubale aka fuskanta daga lokacin da aka sa ƙafa a matsayin ɗan takara?
To gaskiya ƙalubalen da na fuskanta shine lokacin da na fito takara, na ga mutane sun ƙaru a cikin rayuwata. Na farko kenan. Sannan yawan kiraye-kirayen waya da yawan irin da ka sace da safe za ga mutane, da daren ka za ga mutane. You understand? Da kuma ka san cewa akwai maƙiya na fili da na ɓoye, wasu za ka san su, wasu ba za ka san su ba. You understand? To akwai irin wannan ƙalubalen. Akwai wanda yau in ka bashi kuɗi, ka ce ya zo ya kama matsala same bi ba shi da lafiya ko wani abu da sauransu, ka zo ka bashi kuɗi ko ka bashi magani, gobe sai ka gan shi ya dawo, kuma gobe ma in ya zo so yake ka bashi. You understand? While kuma ko mulki ne da ni, ba za ka isa ka zo ka ce yau ka zo in baka, gobe ka zo in baka, ai kuɗin ba naka ba ne kai kaɗai. You understand? So irin wani abun yana ɗaya daga cikin irin ƙalubalen da na fuskanta, wanda ni kaina dan dai ina da mu'amala da mutane tun tale-tale ya sa ma har nake iya shanye su. Because in mutum ba shi da ƙarfin zuciya da ƙarfin haƙuri, ba zai iya harkar siyasa ba. Because harkar siyasa da kake ganin ta abubuwa ne wanda suke da abubuwa cike da damuwa, cike da farin ciki. You understand? So in baka da haƙuri da juriya da tausayi, ba za ka iya siyasa ba. You understand?
To daga lokacin da kuma aka tsinci kai a takara, wane irin nasarori aka dinga gani?
Eh, gaskiya har ga Allah, na nasarorin da na dinga gani abu ɗaya ne. Na farko, mahaifinmu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Alhaji Abdullahi Sara, mutum ne wanda yake ya bar mana abin arziki a cikin dauran ƙasar nan. Wallahi ranka daɗe, duk inda na shiga aka ce yau ni wane ne ɗan gidan marigayi Alhaji Abdullahi Sara, wallahi sai ka ga mutane wasu suna kuka, wasu suna jin daɗin a cikin abu. Because mahaifinmu ya jajirce akan ci gaban Kumbotso. Duk mutumin da suka yi mu'amala da mahaifinmu a harkar siyasa, wallahi sai sun rabu cikin aminci, cikin jin daɗi. Ba na manta yau ko sati ɗaya ba yi ba, akwai wani taro da muka yi na wasu wani community. Wannan community akwai wata mata daga Ciranci local government, Ciranci ward take. Wallahi matan nan da ta zo ake gaya mata ai ni wane ne ɗan gidan wane, gashi ina takara. Wallahi da ta tashi za ta biya ni, kuka ta saka. Ni kaina sai da ta so ta samun kuka a cikin wannan lokacin. Saboda me? Saboda ta ce duk abin da ta zama da abin da ta samu, mahaifinmu shine sila. You understand? To ya kake tunanin yau inda yana raye, mutanen da za su biyo mu ai ba kaɗan ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni a harkar siyasa ko a yanzu haka Allah ya banna a cikin harkar siyasa, wallahi Allah ya mun komai. Because mutanen da baka isa su zo gurin ka ba, amma saboda siyasa sun zo sun neme ka, sun ce su suna yin ka. Me yasa ma ba sa sa a cikin tsarin nan? You understand? To tsarin nan akwai alkhairi da san tausayin a taimaka na ƙasa da. You understand? Yasa mutane suke ta bujirwa, suke ta bujirwa, suke ta bujirwa. Shi yasa muke ganin cewa mutane su taya mu da addu'a.
Addu'ar da muke so su taya mu shine duk abin da Allah zai kawo shi a cikin wannan tsarin, in dai Allah zai zo ya ba mu tsarin nan, ba za mu taimaki maraya mu ba shi sana'a, mu taimaki rayuwarsa ba, ba za mu taimaki na ƙasa da mu ba, ba za mu taimaki zawarawa da na ƙasa su da iyayenmu tsofaffi da suke gida ba sa iya fita ba. To muna addu'a Allah Ubangiji ya musanya mana da wani abu mafi alkhairi, ba wai wannan siyasa ba. Ba don komai ba saboda mutane sun yarda da mu, sun aminta, suna ganin cewa in mun je za mu zo mu tabbatar musu da tausayi da adalci da riƙon amana, amma ƙarshe mu zo kuma cewa mun zo mun ci amana, to me amfanin ta? Wannan shine a cikin tsari na wallahi.
Honorable, idan muka koma ɓangaren siyasar jiha, yaya kake ganin irin aikace-aikacen da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi a Kanon Dabo? Yaya tasirin wannan aikace-aikacen yake a idanun al'umma da kuma zukatan al'umma?
Na farko, duk mutumin da yake jihar Kano, ba ma jihar Kano ba, a Najeriya, in dai ka san waye fasihin Gwamna Abba Gida Gida, kai ka san cewa in ka shigo Kano, ka san cewa yanda in ka yi shekara 3 kafin ka shigo Kano, in ka shigo Kano ka san cewa ana aiki a cikin jihar Kano. Wallahi mutum ko baya tsoron Allah, in ya zo Kano ya tabbatar da cewa Abba yana aiki. Kuma don me ake zaɓen mutum? Ka zo ka yi aiki, ka samar da tituna, ka samar da wasu abubuwa na morewar rayuwa, ka ɗauki mutane ka kai su karatu waje da sauransu. Haka Abba ya kai mutane ɗalibai waje don sai akwai masu karatun likitoci, akwai injiniyoyi da fannoni na ɓangare daban-daban. In ka shigo cikin jihar Kano, Abba ya yi tituna daban-daban daban wanda ba za su irgu ba. In ka shiga asibitoci, Abba ya gyara asibitoci. In ka je magunguna kyauta ake karɓar su. You understand? In ka duba Abba, empowerment ɗin nan kullum yin sa ake, masu 50,000, masu 30,000, masu 100,000, baburan nan raba su ake yi kamar ruwa a garin nan.
Mai girma honorable, wane kira za ka yi ga al'ummar jihar Kano domin su tabbatar sun ƙara jajircewa wajen sake zaɓar mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, a matsayin gwamna karo na biyu?
To, magana ta gaskiya, wannan lokaci ne da ya kamata a ce duk wani ɗan siyasa, ba ɗan APC ba, ko NADC ko NNPP ko PDP ko wata jam'iyya ma ko APGA ko kaza da sauransu, su tsaya su yi karatun ta nutsu. Idan suka tsaya suka kalli Abban nan ƙwangwaragwansa ga baki ɗayansa, sun san cewa mutum ne wanda yake shi jihar Kano ce a gabansa. Ya za a yi jihar Kano ta samu ci gaba? Ya za a yi jihar Kano ta samu ɗaukaka? Ya za a yi jihar Kano a rage zaman banza? Ya za a yi jihar Kano su samu ilimi? Ya za a yi jihar Kano su samu abubuwa daban-daban wanda in dai an ci gaba da shi, yau 2027 ta zo an ƙara ba shi dama, to fa abubuwan da zai samo zai ƙaro fa sai san fa na yanzu. Kaga yanzu wannan ko a yanzu ya shekara 8 bai ƙara yin komai ba, ba wanda ya isa ya zo ya ce yau Abba ya zo ya yi gwamna a Kano, gobe bar abin faɗi na alkhairi ba. Ƙarya yake. Amma idan aka ƙara ba shi dama, abubuwan fa da zai yi fa, billahi azimu Allah ne kaɗai ya san su. To shi sa muke ƙara gaya mutane su yi haƙuri. Abba ba annabi ba ne, ba waliyi ba ne, bai wuce kuskure ba. Ba wani wanda zaka zo ka ce yau ka tsora shi a wata ragama wanda za a ce yau wai shi ba ya kuskure. A duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wanda Allah ya halitta bai kuskure ba a cikin rayuwarsa. To ko zaka iya ka haɗa kanka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba kai sawa. You understand? Duk wani ɗan siyasa da yake siyasa a Najeriya, billahi azimu ƙarya yake zo ya challenge abu ya ce Abba baya aiki. Mahasadan ma sun faɗa sun ce yana yi. Duk wanda zaka ga ya zo yana yin wannan abun, ko yana yi ne dan ya zo ya ɓaɓatu, dan ya samu abin da zai samu, ya samu abinci ya ci, amma ba wai dan gaskiya ba, ba ka ba. To mutanen jihar Kano, muna ƙara tausasa ku, ku tsaya ku ƙara samun nutsuwa. Abba Gida Gida mutum ne wanda yake da zurfin tunani, mutum ne wanda yake son talaka. Wallahi ban taɓa ganin a gurin taro Abba Gida Gida ya ga yaro ƙarami ko talaka ko mace ko babba bai tsaya ya saurare su.
Masha Allah. A masu kallon mu, kar ku manta muna tare da Honorable Labbati Abdullahi Ja'oji, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Kumbotso a Kanon Dabo. Honorable, idan muka ƙara da gangarowa ƙaramar hukumar ka ta Kumbotso, wane kira za ka yi ga 'yan uwanka 'yan takarkaru duba da yanayi yana daɗa matsuwa?
So 'yan takarkaru su tsaya su ji tsoron Allah. Wallahi tallahi duk mutumin da ya ji tsoron Allah a harkar siyasan nan, wallahi kana gida kana mulkinka, ko baka bata za a ce ka zo ka maimaita. Because mutane sun zo sun kashe lokacinsu da kuɗinsu Da time ɗinsu sun zo sun zaɓe ka. To ya kamata a ce idan ka shiga ofis ka tsaya ka ga me yake damun mutane a wannan yankin naka. Shin zaman banza ne, rashin sana'a ne, rashin tituna ne, rashin wasu masana'antu ne? Kai ƙoƙari kai providing ɗinsu. You understand? Idan kai wannan abun, ka yi wa kanka kuma ka yi wa gobanka. Wallahi inda ce 'yan siyasa za su gane, da kullum suna cikin aikin alkhairi. You understand? Mu ba wani ɗan siyasa da za mu zo mu ce wai yayi kuskure mu zage shi, sai dai mu masa addu'a Allah ya shirya shi dan ya samu nasara, because kai baka hawo ma balantana ka san wani irin kuskure zaka. You understand? To wannan abubuwan shi muka sa a gaban mu, kuma Allah ya da shi za mu daure. You understand? Yanzu ka duba wannan MD Karota da kake gani, yana tafi da abubuwa na alkhairi. Duba SA ɗin nan nashi, SA Talo, shi ma yana tafi da abubuwa na alkhairi sauransu. Irin su mai kifi, su ma suna yin abubuwa na alkhairi. You understand?
Honorable Labbasi Abdullahi Ja'oji, ɗan takarar majalisar jiha ƙaramar hukumar Kumbotso. A jam'iyyar APC an ce za a yi primary election. Wasu suna ganin ba za a yi primary election ba. Wane kira za ka yi ga shugabanni domin tabbatar da adalci wajen fitar da 'yan takarkaru?
So na farko, kamar yadda na yadda da Allah, haka na yadda da Abba Gida Gida da shugaban jam'iyya na Kano da na local government. Na san akwai tsoron Allah a cikin zukatansu. Akwai tsoron Allah a cikin zukatansu. Ba yanda za a yi a ce ba za a yi primary election ba kuma a zo a shirya da form. You understand? Kaga akwai ha'inci a ciki. So amma in dai za a yi primary election, so mun san za a sai da form, kowa yake da ra'ayi ya zo ya sha. In aka zo a zo a kaɗa duk mutumin. Kuma mun gode Allah, wannan tsarin da za a yi tsari ne ƙato bayan ƙato, wanda yake da katin jam'iyya da shi za a je zaɓa.
Wato halinka ya fi
Halin ka fishe ka. Mu muna da yaƙini yan Kumbotso mu suke ƙauna, mu za su zaɓa, because sun san cewa yau ba kuɗin gwamnati muke da shi ba, amma muna ƙoƙari mu yi wasu abubuwa wanda zai kawo wa talaka da marayu da makarantun addini sanyi a cikin zukatansu, because suna da yaƙinin cewa in sun tura mu za mu yi musu abin da ya fi haka. Wannan mu muka yarda da shi, mu shi muka aiwatar, kuma shi muka yarda da shi. Mun san cewa in Allah ya sa da idan yan takarkari 1000 ne, idan muka shiga, mun san mu ne za mu yi nasara a cikin wannan tsarin, da ikon Allah da ƙarfin mulkin Allah. Ko gizo ba na yi, wallahi ko ɗar ba na yi a cikin harkar nan. Kwanciya nake ne bacci na. Na san cewa Kumbotso 2027, Allah ya sa da ta Honorable Labbasi Abdullahi Ja'oji ne.
Yaya kake ganin kamun ludayin mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Honorable Hardworker?
Za mu ce alhamdulillah, because zuwan sa karamar hukumar Kumbotso ya fito da salo salo iri iri wanda suke duk ɗan Kumbotso zai so a yaba masa. Ka duba ka gani a wannan ƙarƙashin ƙanƙanin lokacin da ya zo, ƙaramar hukumar Kumbotso za ka kanta a rarrabe yake, wancan gidan wane, gidan wane, gidan wane, gidan wane. To amma da yake shi maganar gwamna ce a gabansa, ya ga ya kamata duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a Kumbotso ya kirawo shi don su zauna a sulhunta. In an ɓata wancan a bashi haƙuri a zo a sulhunta, in an ɓata wancan a bashi haƙuri a zo a sulhunta. You understand? To kaga wannan ba ƙaramin nasara aka samu a Kumbotso ba, wanda tun da aka kafa Kumbotso ba na tunanin wani ɗan majalisa ko wani chairman ya zo ya yi wannan abun. You understand? Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne, because idan ba a haɗa kai ba, shi kansa gwamnan ba zai kai nasara a Kumbotso ba. You understand? So amma wannan abun da ya yi, mun tabbata da cewa da gaske yake. Mun tabbatar da cewa da gaske ce, kuma mun san cewa bi iznillahi ta'ala zai tsaya tsayin daka ya ga an tabbatar da gaskiya a cikin wannan tsari na primary election da za a yi, a cikin wannan tsari da wannan zaɓen da za a zo a gabatar da shi ba da daɗewa ba. Kuma muna yaba masa, kuma muna masa addu'a Allah Ubangiji ya taimake shi akan dukkan wasu abubuwa da ya ɗauko na alkhairi. Allah Ubangiji ya taimake shi. Kuma in dai ka yadda kai ɗan APC ne, to dole ka mutunta ɗan jam'iyyar APC. Dole wancan naka ne, wancan ma naka ne, wancan ma naka ne. Shine zai kawo ci gaba, kuma shine zai kawo ɗaukaka ta jam'iyyar yadda ya kamata.
Daga ƙarshe, menene saƙonka ko burinka ga ƙaramar hukumar Kumbotso?
So fata na a ƙaramar hukumar Kumbotso, ina so su tsaya su yi karatun ta nutsu, su ƙara jajircewa wajen tabbatar da gaskiya da zaman lafiya a wannan ƙaramar hukuma tamu. Because ba wani abu da zai ɗaure a rayuwa sama da haƙuri da zaman lafiya. Idan aka samu zaman lafiya kuma aka zo aka zaɓi cancanta, ba wai kuɗi shine cancanta ba. Yanzu in kuɗi ne, ni ba wanda zai so ni, because ban da shi, wallahi ban da shi. Kawai sutura ce Allah ya mana, amma wallahi babu kuɗin. You understand? You understand? Amma in Dai ka fi son zuciya ka ce yau an zo an baka kuɗi ko an baka shinkafa ko an baka taliya ko an baka yadi zaka je kai zaɓe, ko ke an zo an baki taliya an baki atamfa shine zaki je ki zaɓe, ba za ki je ki zaɓi abin da zai zo a ce ko baki amfana ba yau ƴaƴanki da jikokinki su amfana ba, to kin ki cira yake, you understand? So mu mun san cewa ƴan Kumbotso suna da ilimi, suna da wayewa, kuma duniya ta sani, kuma duk wanda yake siyasa a Kano ya san cewa Kumbotso suna da ilimi, suna da wayewa, kuma sun san cancanta, kuma na san cewa cancantan za su zaɓa.
Masha Allah. Masu kallon mu, ƙarshen tattaunawar mu kenan da Honorable Labbasi Abdullahi Ja'oji, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Kumbotso, a cikin shirinmu na siyasa rigar 'yanci, tare da ni mai gabatarwa Abdulrahman Abdullahi Fage da abokin aiki na Mustapha Shehu da wanda ya ɗauki wannan hoto ɗan Lititidin Murtala. A ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki, shugaban gidan talabijin na Tauraruwa TV, Alhaji Muhammadu Salisu, nake cewa bisalam.
Assalamu alaikum.